أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أصلي وأسلم على الحبيب الأعظم صاحب المرتبة العليا وعلى آله وصحبه وسلم. Na sami saƙonnin wani ɗalibi bayan maulidi da Allah ya samu halatta na garin Haɗeja, kuma bayan wasu bayanai da na yi wanda ya ce yana wurin na bayanan ta, kuma tun kwana 2 baya, domin an yi tararen Asabar, ranar Juma'a, ran Lahadi ya fara tura mun da tambaya akan kalmomin da na faɗa cewa Malam Abdul Jabbari ba yana magana da Jami'ar Bayero ba ne, ba yana magana da Jami'ar Ahmadu Bello ba ne, waɗanda na ambace su talakawa cikin ilimi. Yana magana da jami'o'in duniya ne irin su Cambridge, irin su Oxford, kamar yadda ya ce ya rubuto. To shine yake tambaya ta, bai gane me nake nufi da cewa ba da waɗannan jami'o'i yake yin magana ba, yana magana ne da jami'o'in gagga na duniya, alhali waɗancan ba jami'o'i ne wanda suke da ma ɓangarorin addinin Musulunci ba. To ya dai yi bayanansa ya turo. To ba ban san yadda zan yi in ba shi amsa ba, sai ya sake turo da saƙo jiya ɗin nan da daddare yana neman bayani. To wannan magana ta babu shakka a wurin wannan maulidi yanayin wurin ne ya sa a zantuka suka taƙaita. Na farko ban ma san cewa zan yi magana ba, kawai tunda an ce innamal a'malu binniyati. Koyarwa ta malaman hadisi ba sa manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi, kamar yadda Imam Malik yake fassara hadisin, shine kada mutum ya dinga cuɗanya niyoyi da wasu niyoyi waɗanda suke baƙi. Misali da Imam Malik ya bayar wata rana da ɗaya daga cikin malamansa Ibn Rabi'a ya ziyarce shi, ya ƙwanƙwasa ƙofa. Imamu Malik ya tura ɗansa Abdullahi ya je ya gani wane ne yake ƙwanƙwasa ƙofa. Da yaron ya je, ko kuma a lokacin da yake a matsayin yaro, da ya je sai ya ga wato malamin Imamu Malik ne. Saboda ka babu magana ta cewa a nemi izini ko kawai abin da yaron ya yi, sai ya buɗe ƙofa ya ce da malam bismillah bismillah, saboda matsayinsa ba wanda sai an je an faɗa an ce wane ne an ba da izini sannan a zo a buɗe ba. To shi Imamu Rabi'a sai ya ce da shi, a'a, ka rufe ƙofa ka je ka faɗa ka ce ni ne na zo a fara baka izini, ka dawo da niyyar buɗe mun. To ya yi aiki saboda ya ce da yaron, ka zo ne niyyar da ka taho da ita shine ka zo ka duba wane ne yake yin sallama, ba ka zo da niyyar wane ne yake yin sallama kuma ka buɗe masa ba. Manzo Allah kuma ya hana mu cuɗanya niyya da wata niyya baƙuwa. Wato saɓawa sunnar manzon Allah ne a lokacin nan yaron ya ce da baƙon ya shigo, saboda bai zo da niyyar buɗewa baƙo ya shigo ba, ya zo da niyyar buɗewa ya ga waye yake yin sallama. A ƙa'idar hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallama yake koyarwa a nan shine ya koma ya sannan ya yi niyya zuwa ya buɗe shi. Wannan shine abin da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama innamal a'malu binniyati da manzo Allah yake nufi, shine ma'anar wannan. Sannan kuma an san yadda shugaban wanda ake kira Imamu Ahlus Sunnati, wato Imamu Ahmad dan Hanbali, an san yadda yake da azzama wato Wato hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yakan yi yawo mai nisa, wato milamilai a ƙasa, a kan doki, a kan raƙumi, cikin kogi, abi wato a kwale-kwale, saboda samun hadisi guda ɗaya zai iya tafiya mil 1000 ko a ruwa, ko a kan yashi, ko a kan doki, ko a kan jaki. Wannan na nuna yadda ya girmama hadisai ɗin. To ya taɓa zuwa aikin hajji, aka samu wani malami daga cikin malaman wato Iraki ta jiya, wanda ya tara hadisai a ƙwaƙwalwarsa, ya zauna a gefen Ka'aba. Malamai masana, wato masana hadisai da almajiransu suna kewaye da shi, yana ba su hadisai kuma su ne masu tambayoyi a cikin hadisai. Wani daga almajiran Ahmad bin Hanbal ya je ya sanar da shi cewa ga Imamu wani fa yau a filin wato Ka'aba, yana kuma ba da hadisan manzan Allah. Yana nufin Imam Ahmad ya fito ya haɗu da wato ɗaya daga cikin bajiman da ya wajibi ne a je a same su saboda samun hadisan manzan Allah. Sai Imam Ahmad ya ce, ku je ku isar masa da gaisuwa, kuma ku nemi ina ne wato a Iraƙin a ina yake. In Allah ya sa mun koma gida kuma sai mu niyyar zuwa mu karɓi hadisi a wurinsa, amma yanzu mun fito da niyyar aikin hajji ne da ziyartar manzon Allah. Ba mu fito da niyyar aikin hajji, ziyartar manzon Allah da kuma karɓar hadisi ba. Manzon Allah kuma ya ce mana innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Saboda haka abin da wannan hadisi ke nufi kenan, wato kar a cuɗanya niyya ta asali da kuma wata niyya baƙuwa, wannan ya saba wa sunnar Manzon Allah. Idan mutum ya tafi kasuwa da niyyar siyan kaza, a ƙa'idar malaman sunna ɗin na haƙiƙa ba masu sunnar baki ba, na je in siyo tumatir da tattasai, to ka zama haƙiƙar aiki da wannan hadisin shine kada ka ga kuma lemon zaƙi ko lemon zaƙi ka ce amin lemon tsami, kuma ka ce faɗuwa ta zo daidai da zama. A ƙa'idar su an saɓa wa wannan hadisi. Sai dai ka dawo gida ko ka aika a siyo, ko kuma ka yi niyyar siyo lemon zaƙi ko na tsami kuma ka koma ka siyo. Wato fa in ana nufin haƙiƙar koyi da sunnar mutace mutum ahalus sunnati ne, to shine yayi aiki da innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa akan wannan halin. To ya maganar da muka yi da Sharif Buna shine yana so mu halarci wannan maulidi, amma bai cuɗanya ta da cewa in ka zo za ka yi magana ba, duk da cewa lillahi wa rasuli a zuciyata ɗin ya ce na yin zan yin, amma tun da dai abin da ya fi ƙarfi shine in zo in faranta wa gayyatar, in girmama gayyata ɗin, in kuma lalle an matsa dan an ta cewa ne magana ɗin, to tun da ban yi niyyar wato in yi magana ba ko bana cikin wanda aka ce su yi magana, shi yasa ban ce komai ba da na hau ɗin, na yi abin dai da wato shi hankalinsa zai kwanta, tun da ya ce in hau ko jama'a gani na su yi, to kuma na hau ɗin. To ina sanar da wannan ɗalibi abin da ya sa ma ban yi sharhin wannan magana, don a wannan mahallin ya kamata in tura wa 'yan uwa na Ashabul Kahfi na duniya saƙon tajdidin nan a ranar ya kamata mu amayar da shi. Abin da nake faɗa ran nan a wurin maulidin shine ina nufin shi kansa maulidin namu a samu a tajdidi a cikinsa. Tunda malamin ya fito ya riga ya jaddada musulunci, to shi kansa maulidin mu jaddada shi, wato mu yi shi a nau'i saɓanin nau'in da ake yinsa, wanda a iya cewa yana buƙatar a samu sauye-sauye da gyare-gyare a cikinsa. Kuma asali idan aka ɗauki Maulidin Manzon Allah a tsarin da ya taso, to ba za a samu mushkiloli da suka shige shi a yau waɗanda suke buƙatar gyare-gyare ba. Dukkan mugirai na maulidai za ka ga akwai wasu abubuwa da suke buƙatar gyare-gyare.
To, babu mamaki a ƙarshen wannan magana na amsawa shi wannan ɗalibi, to zan shigo da shi kansa ma tarihin maulidin a mu tamu ƙasar nan. Domin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato kamar yadda aka sani, ya shekara kamar 500 da ɗan ɗori a samuwarsa wanda ya assasa shi. Amma dai mu a nan ƙasar Hausa an karanta shi, an san matsayinsa, an san menene shi. A wurin haƙiƙar masoya ma'aikin wajibi ne a wurinmu, ba sunna ko mustahabbi ba. Amma Allah bai sa an samu fara isti'malin maulidin annabi a wannan ƙasa ba sai daga shekara ta 1600 kusan da 67 zuwa da 68. A dukkan faɗin ƙasar Hausa ko a dukkan wannan Najeriya baki ɗayanta, maulidin annabi bai wuce wannan wato isti'imalinsa, a fito a istimalinsa, a tara jama'a cikin hai'ar da ake yinsa. Maluma sun yi gwargwado, akwai wanda suka yi maulidin ta hanyar azumta yadda manzon Allah yake azumtar Asabar da Lahadi, amin amin amin, Litinin da Alhamis. Akwai waɗanda suke yin maulidin ma kullum, shine kowane dare an samu a cikin ƙasar Hausa akwai malaman da kowane daren duniya sai sun yi wa manzon Allah maulidi. Shehun ya sanar da mu wasu malamai guda uku, kuma dukkaninsu a Kano aka yi su, wanda su duk daren duniya sai sun yi wa manzon Allah maulidi. To an samu waɗannan, amma dai a taru an fara shi 1960 da kusan bakwai ne, wato kuma an fara shi a wato wuri da ake kiransa Zangon Bare-Bare. A wannan wurin a dukkan ƙasar Hausa, dukkan Najeriya aka fara yin maulidi din. Maulidi kuwa a nau'i na ɗaliban makaranta, a yi shi da hai'ar makaranta, 'yan makaranta su yi maulidi da sunan Islamiyya. Malam Aminu Kano ne ya fara yin maulidin manzon Allah a dukkanin wannan ƙasa. Shi ne makarantarsa da ake kira Nurul Haq, wadda take unguwar Sudawa, ita ta fara yin maulidin manzon Allah na ɗalibai. Ita ta fara yi, ta fara yin wannan maulidi shekara ta 1978. Malamin Kano ya assasa wannan, wanda ya biyo masa shine Malam Kamaluddini Adamu na Ma'aji da makarantarsa da ake kira Darul Ma'arif. Kuma Malam Kamaluddini insha Allah shine ma ya fitar da maulidin ya kai inda ya kai a dukkanin islamiyoyi, domin shi ya zo da tsarin da dukkan shekara sai ya zo da sabon wani abu na koyarwa istimaliya. To ba shi muka zo na mi ba. To ya kamata dai abin da na so a wannan zama, hatta wannan zama, to ya kamata ta jididin nan na Malam Abdul Jabbar ya shafi wannan wurin ma, ya zamto wato maulidin Ashabul Kahfi shine maulidi kawai da mutum zai zo kafin ya koma an canja ruhinsa, an canja zuciyarsa, an canja tunaninsa, an zuba masa haƙiƙar annabi da 'ya'yan gidansa na haƙiƙa, ya tafi da wannan ruhin da ba zai fita a jikinsa ba har baɗi ya sake dawowa. To na so ne wannan magana, Allah bai kaddara ba, saboda tajdidin nan harshen na Malam Jabari maganganun da ya kamata mawadi'ai na maulidan Ashabul Kahfi ya zamto ya sha bamban, a gina shi akan hanyar haƙiƙanin maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam. To na dawo kan maganar wancan ɗan makaranta, magana nake akan tajdidi, cewa babu mamaki abin da ke faruwa a Kano da sauran ƙasashen da suke kewaye da ita, musamman kamar garuruwa irin su Kaduna, irin su Sokoto, da irin waɗannan malamai waɗanda suke tankawa Malam Abdul Jabbar, ko waɗanda ake kira malamai, da kuma irin waɗanda aka turo daga cikin jami'ar Bayero cewa su malaman hadisai ne, sun zo za su shari. To abin wato mushkilar shi ne Malam Abdul Jabbari ba waɗannan Allah na tuba astaghfirullah, Allah na tuba astaghfirullah. Idan Malam Abdul Jabbari zai yi magana ta shekara miliyan, Allah ya ƙara masa wata miliyan, waɗannan ai ba za su fahimta ba, ai ba da su yake yin magana ba. Ai Ahmadu ɗan Taimiyya shi ne wanda Malam Abdul zai yi magana, ko Muhammadu ɗan Abdulwahab jahili ba zai fahimci me Malam Abdul Jabbar yake faɗi ba. Wanda fa ya karanta musdalahu ya fa san me Malam Abdul yake faɗi. Ba yana magana da waɗannan kutare waɗanda ake kira malamai, in zai shekara 1000 yana magana ba za su fahimce shi ba, dan ba da su yake yin magana ba. Yana yin magana ne da duniyar masana. To magana tajdidi nake yi. Ko Ahmadu ɗan Taimiyya, ai na faɗa, bai isa ya tanka wannan takhalili da Malam Abdul Jabbar yake yi ba. Duk malaman da suka kukkulla hadisan ko su ba za su iya tanka masa ba. Ba magana ake yi akan waɗannan masu matsayin shara ba. To maganar da nake yi a wannan bigire kenan, kuma ka saurare ni ka ji me nake nufi da Cambridge University da Oxford, da su ne Malam Abdul Jabbar ke magana. Ka saurare ni da kyau don in fito maka da maganar aikin da Malam Abdul Jabbar nan yake, ka fahimce shi kurru, ka gane tajdidi ne na musulunci. A shekara ta 1982 a jami'ar da ake kiranta Anderson University take Illinois, akwai wani malamin bio, abin da ake kira biochemistry, wato ana kiran shi na zato ya Clinton Kush, Dr. Clinton Kush. Wannan Clinton Kush akwai abokin birminsa wanda ya zo daga wata jami'a daga Turkiya. Ina zato go menene sunan jami'ar da yake lokacin ya yi tsaho. A insha Allah kafin na gama zan tuna maka sunan jami'a ɗin. Amma da shi malamin Professor Halim sunan shi, yakan sa Halim bin Abdul Halim, yakan sa Abdul Halim bin Halim, dan na bibiyi rubuce-rubucensa da ya yi akan wato bayan rubuce-rubucen shi Professor Kush ya fita, abin Dr. Kush ɗin, Clinton Kush ɗin ya fita. To bari dai in tafi kan maganar, daga baya duka zan zo maka sharhin waɗannan bayanai ɗin. To sun yi wani taro a Chicago ɗin shekara ta 1800 da 982. Shi wannan Abdulhalim lokacin yana ɗalibta ne, na tuna yana ɗalibta a wannan makaranta ta Anderson University. Wannan shine supervisorsa, Professor Clinton Kush shine supervisorsa. A cikin project da ya rubuta shine sai ya yi magana a kan wato abin da ake kira germ ɗin, tunda su biochemistries ne. Sai ya yi magana akan abin da suke kira germ. Germs ɗin nan germ, wato ƙananan halittu da suke matsayin kamar cututtuka ne su, suna nan kamar matsayin virus suke, kamar matsayin bacteria suke. To sukan bambanta tsakanin bacteria da su germs ɗin da kuma virus ɗin, sukan bambanta su a wurin girma da kuma good effect ko side effect ɗinsu. To wannan germs ɗin sai yana yin sharhi akan germs ɗin, shine ya shigo da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake yin magana akan idan kare ya yi lagau, wato ya saki yawunsa a cikin ƙwarya, that is kamar a zuba wa kare ruwa isha a cikin ƙwarya. Ƙwaryan nan kawai ana magana akan abin da Bature ke kira container. Zai iya zamowa ƙwarya, zai iya zamowa akushi, zai iya zamowa kwano, zai iya zamowa tasa, zai iya zamowa dukkan abin da sunansa container da Turanci. To in aka zuba wa kare ruwa, in kare ya sha ruwa a cikin duk abin da yake maɗaukin wato ruwa ne, to Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce saboda kuɓuta daga cututtuka waɗannan germs ɗin, shine sai a zubar da wannan ruwa, a wanke wannan ƙwarya ko wannan kwano sau bakwai. Wato an wanke, an sa ruwa, an wanke, a zubar, a sake sawa, a zubar, a yi sau bakwai. A na ƙarshen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama Ya ce to sai a sa ƙasa a na bakwan, sai an sa ƙasa tukunna an dirje, sannan ne ƙwayoyin cutar suke fita, wanda harshe ko yawun karen ya zuba a cikin wannan ƙwarya ko wannan kwanon ko wannan kwantena ko wace iri ce. To kun ga a nan menene Malam Abdul Jabbar ke gaya wa duniya? Duk wani hadisin da bai dace da waƙi'i ba, nan maganar tauƙi'i muke, maganar waƙi'anci muke yi. Duk hadisin da ya saɓa wa waƙi'ai, wannan ba hadisin manzon Allah ba ne, saboda ma yantiqu an hawa in huwa illa wahyun yuha. Dole abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya kawwana ya faru in na faruwa ne. Saboda haka in bai faru yanda ya faɗe shi ba, ba hadisin manzon Allah ba ne. Shi ne maganar da ake yi ana maganar waƙi'anci. Wato ba shi Malam Jabbar ya fara faɗin wannan ba. Ga wanda yake da sha'awar faɗaɗa bincike, na gani a cikin wato Iqaz al-Khairi, Ahlul Khairi, da wato wani abin da ake kira project na digiri na uku na Dr. Jamil Sa'id, na gani a ciki ai ya kawo wasu kalmomi 100% irin wannan daga Mujaddidi Usman Fodiyo. Abin da shi ma yake faɗa kenan, duk abin da ya saɓa wa waƙi Shehu Usmanu ya faɗi. Na gani a cikin wannan rubutu shi Dr. Jamil ya kawo shi. Mujaddidi Usman Fodi, Allah ƙara masa yadda, yana faɗa duk hadisin da a waƙi'ance bai afku ba ko ya saɓa wa waƙi, ya ce a ijewa manzon Allah shi, ba kalmarsa ba ce. To ai ɗaya daga cikin khallala, wato takhalili na ahadisu da Malam Jabbar ke yi, yakan ɗora ɗalibai akan koko yakan ɗora duniyar musulunci akan hankalinta ya taru ta gane duk abin da aka ce ma'aiki ya faɗa, to dole ya afku hakan yadda manzon Allah ya faɗa, ko kuma an aiwatar da shi yadda manzon Allah ya faɗa, za a samu sakamakon da ma'aikin ya faɗa za a samu. Duk abin da aka auna shi akan wannan layi, to wannan hadisin ma'aiki ne, amma in aka auna ya zamto ya sauka, to ba hadisin manzon Allah ba ne. To wannan shi ne ɗaya daga hanyoyin tauƙi'i ɗin da nake yin magana. To Professor Clinton, wannan ɗalibi nasa, lokacin yana ɗalibi ne, ya rubuta a cikin project ɗinsa cewa, wato ya yi magana akan germs ɗin, cewa ƙwariya, that is container, in dai kare ya sha ruwa a cikinta, to za a samu ƙwayoyin cuta a cikinta. So hanyoyin kuɓuta daga wannan cututtuka da kare ya zuba da yawunsa shine ma'aikin musulma, wato annabin musulunci, ya ce a wanke wannan ƙwarya ko wannan kwano ko wannan tasa ko wannan akushi sau bakwai. Amma na bakwan in an zo sai a zuba turɓaya. Bai ce toka ba, bai ce gishiri ba, cewa ya ce a sa turɓaya, sannan ne kwanon zai koma yadda yake, ko kuma ita container ɗin za ta koma yadda take. Akan wannan ne wannan ɗalibi ya rubutu. To shi Dr. Clinton Kush shi ne da yake bature ne, su duk al'amarin da aka ce tushensa ilimi ne ba sa jayayya, ba sa musu, aunawa suke sai ya tabbata bai yiwu ilimi ba ne sannan suke yadda shi. Bature bai da ɗabi'ar da ya ji magana kawai ya yadda ita. Su suna daga cikin allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanu. Suna bibiyar duk abin da ka faɗa, zaka ga a fili kamar shirme ne. Bature baya cewa e ko a'a akan magana sai ya biya tabbatar da e ce ko a'a. Saboda haka Professor ya je ya ɗebi ruwa ɗin ya zuba a cikin kwano. Da ya zuba a kwano ya ba wa kare ya sha. Shikenan, da ya zubar da, kafin ma ya zub da ruwan, ya fara sa abin da suke kiransa telescope.
Sai ya ga haƙiƙa akwai abin da ake kira germs ɗin. Germs ɗin nan kuma ba maganar hundreds ake yi ba, ba maganar thousands ake yi ba, ba maganar millions ake yi ba, ba maganar billions ake yi ba, ba maganar trillions ake yi ba, ba maganar quadrillions ake yi ba. Ya gansu kai ka ce sun fi ruwan nan yawa, wato ba za su irgu ba ne kawai. Har a cikin rubutun nasa yake cewa ya firgita irin yawan da ya gani na germs ɗin. Kenan waƙi anan ya tabbata. Na farko, Allah ya gazgata manzansa. Wannan abu yana tabbatar da wannan kalmar hadisi ce kenan. Ya tabbata kare in ya sha ruwa yana sa ƙwayoyin cuta. Telescope na zamani ya tabbatar da wannan. Saboda step na farko ya tabbata cewa shi Professor Clinton ya tabbatar da cewa wannan magana gaskiya ce, ilimi ce. Wanda kuma ya faɗi wannan magana amintacce ne, abin amincewa. Daga nan experiment ya fara. Me step na biyu? An ce in aka wanke su, a wanke su bakwai. To sai shiga wannan kuma abin da ake kiran shi process din. Ya wanke sau ɗaya ɗin da ruwan exactly kamar yadda hadisin ya faɗi. Ya zubar da ruwan, same abubuwan da ya gani ba su sauya ba na germs ɗin da suke cikin container ɗin. Sai da ya yi haka sau bakwai, wannan germs ɗin yana nan. To instead of, wato maimakon ya sanya turɓaya ɗin saboda gazgatawa, sai ya ɗauki chemicals wanda yake daidai da abin da muke kira Dettol, wanda ake sa abin ɗakin nan, irin Dettol nasu, ya zuba, the same germs suna nan ba su fita ba. Ya zuba Dettol, ya sa ruwa ya wanke, wannan germs ɗin yana nan. In short dai, barin yanke magana, sai da ya sa abubuwan da suke chemicals daban-daban daban ya applying kamar guda huɗu masu ƙarfin gaske, waɗanda ko fatar ɗan adam aka sawa za ta ɗashe su. Amma da ya sa microscope, telescope ɗin nan, still waɗannan wato germs ɗin, ƙwayoyin cutar suna nan yadda suke. Saboda haka sai da ya maimaita, ƙarshe dai sai da ya sake aka sha ruwa ya ga wannan ƙwayoyin cutar, don sai da ya ba kare daban-daban daban ya saci, sai da ya hassauta kare daban-daban, ko ba kare guda ɗaya ba. Kuma kare na ƙarshe shi ne ya yi applying abin appropriately. Abin da nake nufi, sai a ƙarshe kare na tara shi ne ya bi process ɗin yadda manzon Allah ya faɗa. Amma duk waɗancan guda takwas ya zuba ruwan, ya ga germ ɗin, ya wanke so bakwai, amma na ƙarshe wani a sa Dettol, wani a sa chemical kaza, wani a sa chemical kaza. Na ƙarshen nan na tara shi ne ya yi processing abin yadda manzon Allah ya faɗa. A na bakwan da ya sa turɓaya ya wanke, sai ya ga kwanan ya koma asalin yanda yake. To wannan an yi shi a Jami'ar Anderson. A Jami'ar Anderson kuma Dr. Clinton Kush, kamar yadda na faɗa, shekara ta 1802. Wannan shi ne abin da ya buɗe wata sabuwar Turai a ɓangaren binciken littattafan addini. Daga wannan step ɗin na duniyar Turai ko duniya baki ɗayanta ta sauya. Clinton Kush ya tabbatar da wannan hadisi. Mu a ɓangarenmu, maganar ta haƙiƙi da ake yi, wato waƙe a hadisi ya tabbata ya dace da waƙe a wannan shine hadisin manzon Allah, kamar yadda malamin yake faɗi. Shine abin da yake gaya wa duniya. To wannan maganar da yake faɗi tintini, waƙi'o'i ɗin da yake cewa mu koma musu ya zama ɗaya daga ma'aunanmu na karɓa ko jefar da hadisi, shine mu tabbatar ya dace da waƙi. To a Turai suka fara ɗaukan wannan abin da ake kiran shi, suka yi shi practically. Shine abin da malamin yake gaya wa duniya: duk abin da ya saba wa waƙi cikin kalmomin manzon Allah, wannan ba kalmominsa ba ne, mu jefar da shi. To Professor Clinton Kush, in mun tuna, shine wanda ya fara buɗewa duniya, wato ya fara buɗe labulan bincike cikin littattafan addini. Domin me?
Daga wannan lokacin ne al'amarin ya faɗaɗa, shi aka shiga bincike-bincike, suka ɗauki dukkan wani littafi, wato kamar shi Linjila, wato da suke kira Bible, suka ciccire. Domin me? Domin faɗaɗa wata duniyar ilimi kuma ta zo, wani fage na bincike sabo ya samu duniya daga kan wannan experiment ɗin da aka yi. Sun fara ɗaukan littafin Bible, wanda in ba mu manta ba za mu tuna wanda aka fi sani Dr. Maurice Bucaille da Faransa, wanda shi ya musulunta daga baya, wanda ya yi magana Al-Quran and Modern Science, ya littafinsa wanda shi duniya ta fi sani, wanda kuma ya taɓa kowane ɓangare. To amma Bucaille reflection ne, wato ɓankace ne na abin da ya biyo bayan abin da ya prepare Dr. Clinton Koch ya yi. Duniya baki ɗaya ta Turai ta sauya. Wato a gurguje shi ne suka ɗauki Bible a wata jami'a a Toronto, aka sami team na masana maganar aikin gona, maganar dermatology, wato masu ilimin fata, maganar fannin kaza, maganar fannin kaza, suka taru suka yi wa Bible fiɗa. Kowa ya ɗauki fanninsa. Inda aka yi maganar shuka, wadda suke masana a ɓangaren aikin gona suka ɗauki wannan ɓangaren suka yi masa fiɗa. Wanda suke maganar ido, likitocin ido, oculist kenan, ko ga su nan dai, su ma suka yi nasu, masu likitocin jini, likitocin kaza, kai hatta wato masu ilimin marine, al'amarin da ya shafi ruwa da nau'insa suka yi. Da suka feɗe Bible daga farkonsa har ƙarshensa, babu kalma guda ɗaya da ta dace da waƙi. Kalma ɗaya a auna ta, a je a shiga laboratory a yi mata awo, babu wata kalma guda ɗaya a cikin Bible wadda ta tabbata. Kuma dama in ba manta ba, a zamanmu na baya da muke yin magana akan kakannin Muhammad dan Abdulwahab, ai mun yi magana a taron Nicaea na shekara ta 325. Ai mun faɗa cewa Paul na Tarsus an halaka Bible wanda yake hannun Barnabas, an ƙirƙiri na ƙarya wanda shine yanzu yake yawo. Wai mun faɗi wannan. To wanda ma za ka ɗan samu wasu abubuwan, wasu daidai, wasu ba daidai ba, su ne wanda wato Arius ya gada, wanda shi Arius ɗin dama shi ne ya rigima da Paul da ya zo da Trinity, Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhu Mai Tsarki. Arius a taron Nicaea ɗin shi ne ya ƙaryata. Daga nan aka sami wato coci guda biyu, ko abin da suke kira denomination guda biyu. Aka samu Pauline Church, aka samu Apostolic Church. Apostolic ɗin ita ce wadda take ta shi Arius. Su ne yanzu suka fitar da sun irin su Jehovah Witness, Protestant da waɗannan waɗanda ba su yarda da cewa Jesus Allah ba ne. A'a, sun yarda dai annabin Allah ne wanda yake da wasu abubuwa da Allah ya ba shi ne ba sauran bayansa ba. Su ne ake kiransu Protestant, da wato suke ƙarƙashin Apostolic Church. So sai Pauline Church, su ne masu Cambridge da ga sunan dai irin su Catholic, su kuma wanda suka yarda Allah uku ne. To ai dama mun yi magana a baya cewa Bible ɗin ba gaskiya ba ne, saboda Paul ya riga ya jirkita shi, kakan Muhammadu dan Abdulwahab, ko mu ce kakan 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 Muhammadu dan Abdulwahab kenan. Dama mun yi wannan magana a baya. To wannan shine da suka gama da Bible, bai hau kan ma'aunin kimiyya ba, wanda kuma alhamdulillahi wanda suka karanta shi Quran and Modern Science na shi Dr. Maurice Bucaille sun ga ɓankace na waɗannan abubuwan da nake faɗa, domin sun ɗauki dukkan abin da za su ɗauka a sauran fannuka sun auna, Bible bai haye ba. To daga nan ne suka koma kan Alƙur'ani, suka yi masa irin wannan fiɗa. Fiɗa suka yi masa ta fitar hankali. Yanzu za mu ɗauki misali kamar idan muka ɗauki Dr. Keith Elmore, wanda ya fi shahara, wanda ya littafinsa Highlights of Human Embryology ko in the Quran and Hadith.
Ina ga littafin ya fita shekara shi kuma ta 1990, wanda har conference aka je, wato har wani taron masana aka je aka yi a Riyadh. A kuma wannan ya je da littafinsa daban, Human Embryology. Sai da aka yi wannan taron ne aka fito da wasu wato tabbatattun hujjoji daga Alkur'ani da hadisan manzon Allah da suka shafi embryology din, ya zo ya auna su. Sannan ne misali ya ɗauki hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa iza marra bin nutfati sintani ko wa arba'una laylatan yab'asu Allahu ilaiha malakan fasawwaraha wa khalaqa nafsaha wa basaraha wa jildaha wa lahmaha wa azamaha ثم قال يا رب أذكر أم أنثى فيقضي ربك ما شاء ويكتب الملائكة. Ina gani yana cikin Kitabul Qadar ne ko a littafin Muslim, Sahihi Muslim, yana Kitabul Qadri. Wannan manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan nuɗufa ta kwana 42 a cikin mahaifa, wato ta riga ta shiga nuɗufar namiji da nuɗufar mace. Abinda ya sa ni kira su nuɗufa, mani in yana jikin ɗan adam bai fita ba sunansa maniyi, don yana ɗauke da ƙwayoyin da su ake kira maniyi ɗin. Amma da zarar ya fita ya shiga inda aka tura shi, ya zama nuɗufa kenan. To shine maza Allah yake faɗi, idan nuɗufar namiji da mace kenan in ta haɗu a cikin mahaifa ta kwana 42, to manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji zai tura mala'ika ga wannan wato nuɗufa, zai tura mala'ika, mala'ikan nan zai sawwara ta ta koma matsayin mutum, wato sifa ta mutum. Ta tashi daga nuɗufa, ta tashi daga gudan jini, ta tashi daga nama, yanzu za a je a sa mata sura. A lokacin ne ma'aikin sallama yake cewa ake halitta mata ji da ganinta. A lokacin ne ake sa mata wato riga, shine fata ɗin. A lokacin ne ake sa mata nama, a lokacin ake tsara mata ƙasusuwanta take fita a surar mutum. In mala'ika ya gama wannan aiki, ya tambayi Ubangiji, Ubangiji, namiji za a ka halicci wannan ko mace? Shi ne ya fayyace manzo sallallahu alaihi ce fa ya ƙari rabbuka ma sha'a. A lokacin Ubangiji ke kaddara wannan nuɗufa mace yake nufin yake da nufin halitta ko mace yake nufin halitta. Saboda idan Ubangiji ya yi, sannan mala'ika ya rubuta wannan mace ce ko namiji. Da wannan hadisin Professor Keith Elmore ya fara experiment ɗinsa, ya fara abin da kuke kira ta Khalil ɗin nasa, ya fara tabbatar da cewa wannan hadisi ne, amin, wannan kalma ce ta ilimi ko yasasshiyar magana. Wanda yake sha'awa zai iya duba littafinsa kamar yadda na faɗa, Embryology in the Quran and Hadith. Na sunan da yake nan dan da yana da Human Embryology. Human Embryology, sai ya zo ya sa highlights bayan ya tabbatar da hadisan manzon Allah wanda suka tabbatar da cewa wannan kalmomi ne tabbatattu na ilimi bayan an auna su, masana kimiyya wannan ɓangare na embryology, bayan ya bibiye duk hadisan da suka yi magana kan embryology, don ba wannan hadisin kawai ya magana ba, ya yi magana. Idan muka duba babi na azali na azalo da Imamun Muslim da ya zo a cikin shi ma Sahihi Muslim, na gani a cikin kitabun nikahi ne. In muka duba kitabun nikahi, babi na azalo, akwai inda manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa ma min kullil ma'i yakunu walad, ba dukkanin ruwa ne yake zama ɗa ba. An shigar da alifi da lami, an gane ruwan da ake magana kenan, ana maganar ruwan nuɗufa kenan. Ya bibi wannan hadisi. To bari mu koma kan wancan hadisi. To shi Maurice Bucaille, amin, shi Keith Elmore, Dr. Keith Elmore, a ƙasan wannan hadisin mun duba littafin, ina gani zai kai shafi na In fact, na manta shafin, amma dai abin da yake faɗa ƙarƙashin wannan hadisi shine ya ce human features become recognizable about 42 days after the zygote forms. Dukkanin halittar ɗan adam, wato nuɗufa tana fitar da surar ɗan adam a gane wannan mutum ne ba ɓera ba ne, wannan mutum ne ba akuya ba ce, wannan surar ɗan adam ce ba bishiya ba ce. A cikin in an sa abin da suke aunawa su hango abin da yake ciki ɗin, to bayan kwana 42 ne, tana cika kwana 42, wato ginin yake bayyana cewa wannan ɗan adam ne. Kar mu manta hadisin manzon Allah ya ce, fa ba'asallahu ilaiha malakan fasawwara. Ubangiji zai tura mata mala'ika ya suranta ta. Wa khalaqa sam'aha wa basaraha wa jildaha wa lahmaha wa izamaha. A lokacin ake sa ƙasusuwa da nama da fata, ji da gani duka a lokacin ake sa su. To nan gashi yana cewa human features became recognizable about 42 days after the zygote forms. Akwai abin da suke kira zygote. Bayan zygote ya ginu, wato zygote, wanda ya biology zai iya tunawa, ko da elementary biology za mu tuna me ake kira zygote. Zygote ɗin nan wato shine kwai na halitta wanda in nuɗufar namiji da mace ta hau kansa shine yake zama kamar matsayin taki ɗin yake fidda su. Shine zygote. In mun tuna ko da elementary biology za mu tuna wannan. To lokacin da zygote ya tashi daga kwai, ya karɓi maniyyi, wato nuɗufar mace da namiji, ya fitar da sifa ɗin. To in ya ginu shine yake fitar da surar ɗan adam bayan kwana 42. Amma a ƙasa ce, but are not distinctly human until the eighth week. Ba sa zama ɗan adam cikakke sai sun cika sati 8. To a nan dai mai muke nufi? Ya dace da waƙi'a. Shi ne maganar da muke yi. Ya dace da waƙi'a. Me yasa? Saboda masu wato ilimin mahaifa shine embryologist ɗin. Ilimin wato matakan haihuwa da yadda ake haihu ne da ake ɗaukan ciki da yadda maniyyi yake zama ɗa da yadda yake kaza da yadda yake dalilin da yasa yake zubewa da yake duka. Masu wannan fanni da ake kira embryologist sun tabbatar da cewa kwana 42 dukkan nuɗufar mace da namiji da ta haɗu a kan zygote ta cika kwana 42 daidai tana fitar da, a lokacin ake gane wannan ɗan adam ne, ya tashi daga nama, ya tashi daga nuɗufa, ya tashi daga jini, daga gudan jini, ya zama sura ta ɗan adam. Wannan ya dace da waƙi'a. Shine abin da wannan magana ta Malam Abdul take nufi, hadisi ya dace da waƙi'a. To gashi masu embryology sun tabbatar da wannan hadisi ya dace da waƙi'a. Kenan wannan ya tabbata hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wancan magana kuma, in ka duba hadisin da yadda wato in wato hadisin ya dace da waƙi'a da nake faɗa, shi hadisin kansa yanzu za ka yi masa fiɗa. Ai kaga da farko manzo sallallahu alaihi wasallama cewa ce iza marra bin nudfati, sai ce sinitani wa arba'una lailatan. Iza marra bin nudfati, sai ya ce me? Sai ce ya ba'asullahu ilaiha malakan. Allah yana tura mata da mala'ika. A nan sai ya ce malakan, wato ina nufin su kansu masu harshe idan suna so su tabbatar da cewa wannan magana ce, can aka ce ba'asa ilaiha malakan, ba a arrafa wannan mala'ika ba, amma a ƙarshe sai aka ce idan Ubangiji ya hukunta fa yaqdi rabbuka ma sha'a wa yaktubul malaku, sai aka shigar da alif da lami. Masu nahawu sun gane me nake nufi. Wannan malaku na ƙarshe wanda shi yake rubutawa, sai aka shigar masa, aka tsarrafa shi, an san shi, wancan kuma sai aka nakara shi. Masu harshe sun san me nake nufi, ba mu da lokacin wannan. A gurguje, Shi kansa wannan mala'ikan, don watakila maganganun su zo akan cewa to waye mala'ikan, kuma ya girman mala'ikan yake da zai shiga ciki ya yi wannan sura, kuma kowane cikin yake shiga. To wannan shi kuma wani fage ne mai zaman kansa. Zaman kansa in the sense shine zai iya zama wato suna ne, kamar yadda Ubangiji yake faɗa, Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Ubangijinka ya yi istiwa'i a kan al'arshi, alal arshi. To al'arshin nan menene al'arshin? Inda wasu suka kafirta kenan, wasu imaninsu ya tabbata. Al'arshin nan irin namu wanda nake ajewa a gidana, ko kake ajewa a gidanka, ko suke ajewa a gidansu, ko take ajewa a gidanta, ko yake ajewa a gidansa, sai suka ɗauka dole wannan al'arshin ya zamto irin namu. Wannan ya sa suka rasa imaninsu. Waɗanda kuma Ubangiji bai fitine su ba, sai suka ɗauka Ubangiji shi ya san me yake nufi da al'arshin nan kawai. Ki da suna ne don hankalin masu wanda ake maganar da su, iya abin da za su iya fahimta shine sai ya zo da suna. Sunan da zai iya ginuwa a zuciya a ƙaddara abin da wato ido ya san shi. Saboda haka kila al'arshin nan Ubangiji ya faɗe shi, amma haƙiƙa kamar yadda haƙiƙan malamai suke faɗa shine mu bar wa Allah shi kaɗai ya san abin da yake nufi da al'arshinsa. Amma dai mun yi imani Ubangiji na da al'arshi kuma ya yi istiwa'i akan al'arshi. Shi istiwa'in shi kaɗai ya san abin da yake nufi, ba lallai istiwa'i da ma'anar da Larabci ke nufi ba. Ala ɗin nan ba ta lallai tana nufin abin da nahawu ke ƙaddarawa ba, Allah shi san abin da ke ƙaddara, haka kuma shi al'arshin shi kaɗai ya san abin da yake nufi. Saboda haka zai yiwu mala'ikan nan da ake faɗi, Ubangiji kaɗai ya san me yake nufi da mala'ikan. Misali, idan muka ɗauka akwai wata, wallahi ban san sunan wannan tsuntsuwa ɗin ba, amma dai tana cikin, domin kasan su masu ilimin zoology sun kakkasa tsuntsaye, wato jinsi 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 na tsuntsaye, abin da ake kiransa species kenan. Sun kasa tsuntsaye, sun kasu aji aji aji, wato jinsi har guda 40. Kuma a ƙarƙashin kowace 40 ɗin nan kuma za ka ga su kuma nau'i nau'i ne. To a ciki ai akwai wani nau'i na tsuntsaye da suke kira Charadriiformes, suna kiransu Charadriiformes. Charadriiformes ɗin nan kuma za ka ga zoologists sun ce ya sun kai su kansu species ɗin kuma a cikinsu sun kasu har kashi 350. To akan wannan tsuntsuwar nake so ne magana. Dukkan wannan ajin kuma a tsuntsaye su kaɗai suke da wannan ajin, amin, su kaɗai suke da wannan maziyar da Allah ya ba su. Charadriiformes, wanda duk yake da sha'awa ya ɗauki littafi, kai gashi ma ina gani a zamanin nan ma ba mamaki a Google a samu ko duka irin nau'in, ba mamaki ko ka ɗau littafi na zoologist ɗin da za ka ga Charadriiformes na tsuntsaye, aji na Charadriiformes. To wannan tsuntsaye da za ka gani a ƙarƙashin su kuma sun kasu, su masu zoology sun kasa su kashi 30, 350. To so nake na faɗi wata hususiya da Allah ya bawa wannan tsuntsuwa. Wannan tsuntsuwa na fara saninta, na fara zama, wato na samu abin da 'yan boko suke cewa interested. Mutum ya zama ya shiga sha'awar karatun waɗannan halittu. Wata rana ina zaune a garin Damaturu, wata unguwa da ake kira Obasanjo. Can in ka tafi hanyar Gujiba ne ake cewa, ko hanyar dai da za a tafi Biu, hanyar inda suka yi jami'ar su yanzu. Da damuna ne, muna zaune a ƙofar gida. Wannan tsuntsuwa ta zo ta sauka. Wallahi tana bi, wato tana bi, tana tafiya, tana tafiya, tana caka Tana caka wannan ƙotanta, wato wannan, wato abin da wato su ma ke kiran shi bakinta, tana caccakawa, tana wato duk inda dai ta caka, bari in ƙara zancen, duk inda ta caka sai ta wuce, amma inda ta caka ta sake sau biyu ko uku, za ka ga kafin na huɗu ta zaro tana ta ci. Ma'ana duk inda ta caka ta wuce babu tana, babu tsutsa, babu abincinta. Amma in ta je wurin da ta sa baki ta buga sau biyu, to yana nufin akwai tsutsa ko tana ko wani abin da za ta ci. In ta yi ta yi ta yi ta yi, sai kaga ta zaro ta ci. Ma'ana wannan bakin nata idan ta caka yana gaya mata nan wurin akwai abincinta. Da wannan take sensing, take gano cewa akwai abincinta. Inda ba abinci sai ta wuce. To na bibi wannan tsuntsuwa, na bibiye ta, dalilin da yasa na samu sha'awar karatu a kansu kenan. Na yi ta karatu a kanta, sai na ga dukkanin species ɗinsa na Charadriiformes ɗin nan, wannan maziyoyin suke da, suna da maziyo hasa'isai da yawan gaske, amma dai a gurguje wannan Allah ya bata. Dalilin wannan, however, in muka duba yaya damo yake ƙyanƙyashe ‘ya'yansa, ƙwai yake yi, ƙwai damo yake yi, ya je ya tara su a wuri ɗaya. Yaya yake ƙyanƙyasa? Zama yake ya kwanci kamar yadda kaza da agwagwa suke yi? A'a, akwai wasu adadin kwanaki damon in ya gama ƙwansa zai tafi ya ci gaba da harkokinsa. Amma Allah da ikonsa, akwai adadin kwanakin da suna cika zai dawo, ba kwanci yake ba, kawai inda ƙwan yake zai koma wuri ɗaya gefe, zai buɗe idonsa saɓanin yadda yake buɗe ido, ya kafa wa waɗannan ƙwayaƙwaye idonsa, baya ƙiftawa kamar yadda ya saba. A wannan ranar da za a ƙyanƙyasa, in damo ɗin ya sa ƙwayaƙwayensa a gaba baya ƙiftawa. Wallahi akwai adadin wato mintuna da zai yi wanda yakan kai wurin awa 1 da ƙari. Idan ya zira ƙwan ido baya ƙiftawa, baya girgizawa, kawai kallonsa yake. Wallahi kana zaune kawai sai kaga ƙwan yana fashewa, ‘ya'yan suna fitowa. Ƙarfin wannan duban da yake musu, saƙon yake shiga ya je ya fasa su, su fito, su fito. Kuma ya san adadin kwanakin sai sun cika zai zo ya yi wannan. Haka kada yake yi. Shi kuma ba zura ido yake ba, a rami yake sa su. Amma kwanakin suna cika zai zo daidai wurin, in ya zauna kafin awa 2 sai kaga ‘ya'ya suna fitowa. To abin da nake nufi shine, ai wannan tsuntsu da nake faɗa, waɗannan wato aji, wato jinsi na wannan tsuntsu, mun ga kawai cakar wuri yake yi ya san akwai abincinsa ya ciro ya sa. To abin da kawai nake ƙoƙarin faɗa a nan shine, idan Ubangiji yana ba wasu halittu wannan ƙarfi, kamar damo zai kalli ƙwansa kawai ya fashe ya ƙyanƙyashe. Allah ya ba shi ƙarfi a cikin idonsa yake yin ƙyanƙyasa ɗin. To ai Allah kaɗai shi ya san me yake nufi da mala'ikan, kuma ya ake yin wancan aiki a ciki ɗin. Ya ake zuwa a busa ran, ya ake zuwa a sawwara ɗin, Ubangiji shi ya san yadda yake nufi. Shiga ake yi, shi ya sani. Ai ga shi damo ba zuwa yake ya kwanta ba, kawai kallon ƙwan yake ya fashe. Allah ya ba idonsa wannan ƙarfin, kuma ya sanar da shi kwanakin. To yaya mala'ikan wanda Ubangiji yake faɗa, shi ya san me yake nufi da mala'ikan. Kenan mala'ikan ya san kwanakin, ya san lokacin da zai aikin, kuma Allah kaɗai ya san yaya ake yin wannan aiki. Wannan sai lamari ne wanda yake na Ubangiji. Cikin ake shiga, ko ko irin wannan ƙarfi ne Ubangiji ya bayar ake yin aikin da shi? Wannan kuma sai mutum ya faɗaɗa zai idraki. Wannan yana kau da shubuhar duk wanda zai yi tunani, to ya girman mala'ikan, ya kaza, ya kaza. Allah shi ya san abin da yake nufi. A gurguje, wannan hadisi ya tabbata hadisin manzon Allah. To mai tambaya, a cikin jami'ar Anderson University aka yi wancan aiki na farko na Dr. Clinton Kush. Sannan Dr. Keith Elmo shi ma ina ga so daga Philadelphia, ina ganin mutumin Philadelphia ne, shi ma ya yi wannan aiki. Professor Dagatason yana da irin waɗannan ayyuka. Daga lokacin dai duniya ta masana ta buɗe, aka dinga shiga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda idan da Allah zai ta zama kawai zan yi na yi magana akan irin waɗannan hadisai da waɗannan masana, kuma mai sha'awa ma ai zai iya zuwa ya sami shi Highlights of Human Embryology in the Quran and Hadith na shi Dr. Keith Elmo, ko ya je ya duba Quran and Modern Science na Dr. Maurice Bucaille, ko kuma je ya duba Dermatologist, ina gani Quran ne ko shi ma na Professor Dagatason. Shi Professor Dagatason mutumin Tokyo ne ma shi ya rubuta, wato shi ya fara aiki allati taɗɗalo alal af'ida. Daga nan shi ya fara yin aikinsa. In ka duba littafinsa, wuta ran da za ta yi azaba da Ubangiji yake faɗa, wutar tana lasan af'ida kan zukatansu. Sannan akwai ayar ta magana cewa wutan na lasan fusakunsu. Babu lokaci, ya ƙure, ana ɗagan hannu. To bari in sharhin wannan guda biyu. Shi Dr. Dakata, wato Professor Dagatason, a kan waɗannan ayoyi ya fara yin aikinsa kafin ya shiga cikin hadisai. Shi dermatologist ne, wato likitan fata ne. A cikin bincikensu sun gano idan wuta ta ƙona ɗan adam ya samu ƙuna, wurare guda uku su ne suke kutsawa su kai har cikin ciki, inda yake cutar da ba iya fatar ba, yake shiga ciki. Domin fatar nan da muke gani, bayan Allah, fata wannan wadda muke gani, wadda idan ta karce in ka ɗauke ta zaka ga bata kai girman tantani ba. Fatar ɗan adam, duk da ka karce, wani abu ya sa ka karce, kana karcewa sai ka ga wani fari, farin nan sai jini kawai ya fito, ma'ana an wuce fata, an wuce wannan, an shiga cikin nama kenan. Da zarar ka ga farin nan sai ka ga jini ya fito. To in ka ɗauki fatar za ka ga bata kai kaurin tantani ba. To abin da nake son faɗa, wannan fata da muke gani ba, wadda bata kai girman tantani ba, riɓi bakwai ce ba. Wannan fata ba ƙwaya ɗaya ba ce, Ubangiji riɓi bakwai ne a wannan ɗan abin da ka ɗauka bai kai girman tantani ba. Fatan nan riɓi bakwai ce, riɓi bayan riɓi. Na farko kaga akwai uduma, ita wannan da muke gani ba ita ce fatar ba, ita ce juld ɗin ba, membrane ne. Wannan na saman nan da muke gani muke kiransa fata, ba fa ita ce fatar ba. Shi wannan na saman wanda yake iya ɗaukan soso ya goge shi baya gogewa, wanda yake iya ɗaukan sabulu baya share shi, wanda za a yi masa aska a yi maka aski baya karce shi. Wannan ba shi ne, shi sunansa uduma. Sai an wuce uduma, wannan na saman wanda yake matsayin kamar membrane, wato kamar tantani ne da aka rufe mana fatar ta asali. Domin idan da ainihin fatar ne ba za ta iya ɗaukan soso ba, durje ta zai. Sai aka shimfiɗa mana uduma. Uduma ɗin nan da za a fitar maka idan ta idan ka ba zai gan saboda rashin kaurinta. Sai ka wuce uduma ɗin, sannan za ka sami shi ainihin jald ɗin. A jaldu ɗin daga ita ne sannan za ka je tasur, tana tasur tana binta. Daga tasur sai ta'afif, daga ta'afif sai jauza, daga jauza sai makafa, sai tuhuma. Waɗannan guda bakwai ɗin su ne wannan ƙwaya ɗaya da ka gani. Waɗannan riɓi bakwai, na farko uduma ɗin, jald, tahasur, ta'afif, jauza, mukafa da tuhuma. Waɗannan su ne guda bakwai a wannan ɗan abin da kake gani. Kuma abin da zai baka mamaki, kamar yadda na faɗa, ita uduma ɗin nan da za a kwaye ta a ƙyale jald, ita ainihin fatar, to mutum ko awa ɗaya ba zai ba, in dai da rana ko sanyi a inda yake.
Saboda ita jald ba za ta iya ɗaukan ƙarfin rana ba. Ai muna gani wanda suke zabiya ba sa iya jure rana saboda su ba su da oduma, jald ɗin ne kawai daga jald ya fara. To da za a yayi sai ka ga ba za ka iya fita rana ba, in ka fita ba za ka yi awa 1 ba, 2 za ka mutu. Hakanan kuma da za a ɗau waccan ta ƙasa, wato tuman, a dawo da ita wurin oduma kuma, to kuma ba za ka yi awa 1 ba. Dalili, saboda ita tuhuma ita ce take makotakar, wato take makotakar nama, ita ce take iya ɗaukan dukkan abubuwan da nama yake yi da dai, wato abin da ake kira metabolism abubuwa. Da za ka mai da jald ƙasa, ka ɗauko amin, ka ɗauko tuhuma ka mai da ita sama, to kuma ba za ka rayu ba. To dai babu lokaci, a gurguje abin da nake ƙoƙarin faɗa a nan shine, amsar da nake ba wannan mutum shine, wato wannan bawan Allah da ne magana cewa Abdul Jabbar yana magana da Cambridge University da Oxford, yana magana da Azhar ne, yana magana da gaggan masanan duniya, ba waɗannan wanda ko ƙwari ba su kai ba, ba su ba abin da za su iya fahimta. Yana magana da waccan duniya. Me yasa? Shine amsar yanzu da na baka. Wannan duniyar ita ce yau sama da shekara 40 take tattace hadisan manzon Allah, take ɗora su akan ma'auni na kimiyya. Duk hadisin da ba hadisi ba ne, in suka auna baya haihuwa. Abin da hadisin ya faɗa ko fuskar tarihi, idan historian suka fi suka bi suka bi sai su ga ya samu tasgaro, ƙarya ne. To wannan yana tabbatar da ba hadisin annabi ba. Ai abin da Abdul Jabbar ke faɗi kenan. Duk kuma hadisin da hadisin manzon Allah ne, in suka bi shi yana ɗorewa ya ba su sakamakon da suke nema. Shekara sama da 40 suke wannan abun, wannan aiki practically a aikace suke yinsa. Shine Malam Jabbar yanzu ya zo yake fitowa da duniya. Ya za mu gane hadisin manzon Allah? Kar mu kira Sahihu Muslim ko Sahihu Bukhari, dukkaninsu sahihai ne, ba gaskiya ba ne. Akwai hadisan manzon Allah, ya za mu gane? Mu fara duba su da waƙiya da sauran fusaku. To waɗannan jami'o'i na duniya, daga aikin da Dr. Clinton Koch ya yi, ya buɗe wa duniya wannan fage aka shiga, yanzu ake ta bincike-bincike. Shine maganar da nake, duk hadisan nan da Malam Abdul yake fitowa, wallahi da Allah zai sa mu irinsa ne malamai za mu magana da ƙuruƙu za a yi. Dalili, saboda tuni malaman Turai sun yi wa irin waɗannan hadisai kuɗin gora, sun jefar da su. Don me? Dan wanda ya magana akan tarihi yanzu, kamar magana da Malam Abdul nan yake yi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya dubi wani yaro ya ce kafin ya tsufa za a yi alkiyama, ai yana nuna bai daidai da waƙi ba. To irin waɗannan hadisai wanda suka sa su a aji na tarihi sun fitar da su, adadinsu kuma yasassu ne. Waɗanda kuma suka waƙi ta tabbata kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake magana. Yanzu misali, je ka ɗauki hadisi na ganin na Ibn Hibban ne ko Ibn Hibban, ka duba hadisi na ɗari da na ga 18. Kun san ni ba Malam Jabbar ba ne, amma dai ina ganin Ibn Hibban ne. Hadisi na goma sha na 183, 183, Ibn Hibban. Ai mun san wannan mashhurin hadisi. Ina yin magana kan hadisin Ka'abu ɗan Hujra, wanda Abdullahi ɗan Mas'ud yake gaya wa Sayyidina Abdawu cewa wato za a yi wasu sarakuna waɗanda suke azzalumai ne, suna faɗin abin da ba a yi musu umarni da shi ba, kuma suna aikata abin, wato suna aikata abin da ba a yi musu umarni ba, suna kuma barin abin da aka yi musu umarni, har zuwa ƙarshen hadisin dai. Mutanen Ashabul Kahfi, alhamdulillah, sun san wannan hadisi. Shi nake magana, kuma na gana cikin Ibn Hibban din, in Allah da 183 ne. To ai kun mun ga wannan hadisi yayi daidai da waƙiya. Abdullahi dan Mas'ud yake gaya wa dawo, amma kar ka yadda ka furta wannan hadisi sai ba wani a duniya. Kenan an ma san waye manzon Allah yake nufi. Ya zo kuma ya samu Abdullahi dan Abbas ya gaya masa. Abdullahi dan Abbas ya ja a zuciyarsa cewa ka ji wannan da kunnanka ko wani ne ya gaya maka?
Za mu tuna wannan hadisi har ya ce masa mu je ka gaishe shi bai da lafiya. Abdullahi dan Abbas suka je ya ji daga bakin Abdullahi dan Mas'ud, ya fito yana mamaki. Ai mun ga wannan hadisi ya yi daidai, tarihi ne kuma ya daidai da waƙi'a. Manzon Allah ya faɗi za a yi sarakuna azzalimai, ba sa aikata abin da aka yi musu umarni, suna yin abin da ba yi musu umarni ba. In ka yaƙe su da hannu, Allah ka yi jihadi, Allah zai baka lada. In ka yi jihadi ka yaƙe su da harshe, ka yi jihadi, Allah zai baka lada. In baka da iko duka, ka yaƙe su da zuciya, jihadi ne, Allah zai baka lada. Ai kun ga mun ga wannan hadisi ya dace da waƙi'a. Don me? Dan an yi a sarakunan wanda suke azzalumin makareta kuma ba sa abin da aka umarce suna abin da ba umarce su ba. To irin wannan hanya su kansu waɗannan jami'o'i ta wannan hanya duk abin da ya shafi tarihi suka dinga a auna shi. To a gurguje wannan shine abin da nake faɗa a wurin maulidi na Haɗeja, cewa wato Malam Abdul Jabbar ba yana magana da, wato yana magana da jami'o'i masu rai ne. Mun ga ai rai ne ya kawo duniya ta samu wannan. Dan idan da Allah na tuba irin jami'o'inmu ne na Afirka, dan wani ɗalibi ya fito da wata fikira cewa ga shugaba annabi musulunci ya ce in an zuba ruwa a yi kaza a yi kaza, to malamin shi me ya dame shi? Su ba bazan naka ba abin da ya dame shi, shi iya abin da ya sani kawai shine ilimi. Amma da yake su masu rai ne, rayayyun jami'o'i ne, aka je aka shiga laboratories aka dinga bincike, gashi ya buɗe wata sabuwar duniya. Sun gano Bible ƙaryace-ƙaryace ne da tatsuniyoyi a ciki, saboda sun auna shi a dukkanin ma'aunai na ilimi da kimiyya babu. Sannan sun ɗora wasu hadisai ɗaruruwa ba su wuce ba, sun ɗora wasu. Abin da nake son faɗa a nan, idan fa suka ɗora hadisi akan ma'auni ko na tarihi ko dermatologist ɗin ko kaza bai haye ba, tunda akwai hadisan da suka haye, ba sa ɗora wannan tasgaro akan manzon Allah, suna ɗora tasgaro akan wanda suka rawaito hadisi ne. Me yasa? Saboda akwai kalmominsa gashi sun tabbata gaskiya ne, waɗancan su da kansu suna tabbatar da ɗora masa aka yi ba shi ya faɗa ba. Ka je ka duba littafin John H. Hart, The Ranking of 100 Most Influential Person on Earth, za ka gani ai ma'aunan da ya bi ba suna ɗora manzon Allah shi ya yi maganar ba ne, suna ɗora wanda suka ɗora masa maganar ne, ba maganarsa ba ce. Me yasa? Saboda hadisan da suke maganarsa ne ga sunan tabbatattu, an auna sun fita. To shine abin da nake nufi dan uwa da cewa Malam Abdul Jabbar da duniya ta Cambridge ke ma, ba waɗannan mato da na kira su talakawan fahimta wanda ba san ma inda aka sa gaba ba. Ba da su yake magana ba, kuma za su fahimce shi ban zai shekara miliyan yana magana da su, yana magana da duniya ne. To yanzu abin da suka yi na binciken nan shine yau ya zo yake jaddadawa duniya shi. Kuma wannan magana na so na yi, wannan magana da kake so kake ji a Haɗeja na so na yi ta. Don me? Don fitowa da duniya cewa wannan bawan Allah tajdidin musulunci ne, kuma ban ma buɗe inda shi ya kamata buɗe ba don tabbatarwa da duniya tajdidin musulunci ya zo yi. To tun da yara suna magana, wannan dai shine a gurguje abin da nake nufi. Kuma alhamdulillah a baya na sto shekaran jiya akwai wani zama na gaggawa da na yi. To an ta yan uwa suna sanar da ni wasu mutane sun ɗimauta saboda jin kalma daga bakina. To ina son sanar da yan uwa babu wata magana ta ɗimauta a ciki. Akwai maganganun da ba ma ni ban so na yi ba, shi wanda ya zo ɗaukan magana shi ne ya matsa min na yi, kamar maganar lauya wanda ban so ma na yi ta ba, amma ya matsa, ya matsa, ya matsa kuma na ɗan yi ta. To sai maganar alƙali, ai ba ina nufin ai mun fi kowa fata Ubangiji Allah ya, ai Ubangiji na fitar da matacce cikin rayayye, Ubangiji na fitar da rayayye cikin matacce. Idan Ubangiji yana nufin fitar da mu daga cikin wannan maganar, alƙali yana so ko baya so, shine Ubangiji shine muqallibal qulub, muqallibal qulub ai. Ubangiji zai iya taɓa zuciyarsa ya juya shi dole abin da ba ko yana so ko bai so ya yi abin da Allah yake so, shine tabbatar da gaskiya. Kuma kowa yake umartarsa za a iya zuwa ƙarshen maganar ya zaɓi Cewa ya ɓata da gwamnatin ko me za ta yi masa, ta yi masa, amma tun daga gaskiya ruwanta yana gani, ya ce ba zai iya saba wa Allah ba, zai yi abin da shi Allah yake nufi. Allah ba shi su yi masa duk abin da za su yi masa, iya abin da za su yi masa shine su ce bar aiki. Allah zai iya mana, kuma shi muke fata. Kar ku manta jama'a, ko da yake ku ba ku kusa da ni, ni ne daga ran da Malam Abdul ya fara kare kansa nake gaya wa 'yan uwa mu fara shirin ɗinka riguna sababbi saboda bikin tarar Malam Abdul da raka shi gida. Ina da yaƙinin wannan lokaci ya zo da za mu yi bikin raka shi gida daga ran da ya fara kare kansa nan. Ai ni nake da faɗa, ina da wannan yaƙini. Saboda haka ai ba ina faɗar cewa a ji tsoro ba, abin da nake faɗa shine mu miƙe tsaye, kar mu sa yardanmu da amincinmu kan wannan sako-sako da muke ganin alƙali yake na rayu. Mu sa amincinmu a kan wanda daman shi muka dogara da shi, shine Allah. Kar mu ruɗu, kar mu dinga ganin cewa shi ke da ya sako-sako yanzu alƙali namu ne. Kar mu haka, mu amince da wanda shine amincin sai ke tabbata, aminci shine Allah. Mu rinka addu'a, kuma mun fi kowa buƙatar Allah ya taɓa zuciyarsa ya yi abin da shi Allah yake so, ya barranta, ya yi musu tawaye, ya yi abin da zai yi wanda shi zai kuɓutar da shi duniya da lahira. Ai mu mun haka muke fata, kuma Allah fa mai iko ne akan yi mana wannan. Sannan ko mu a ɓangaren mu, na faɗa a ƙarshen wancan magana fa, muna nan muna yin abin da muke yi, wanda in Allah ya yarda zai ruɗa abubuwan da suke shiryawa. Inda suke yi haka muke yi. So da kai uwa kwantar da hankali. Abin da nake nufi shine mu tashi mu raɓe a dan mai dan wasu mu sun saki jiki suna gana a ai magana ta zo ƙarshe. A'a, mu bari sai ran da ga malam ya fito za mu raka shi gida, to wannan rana shine ranar da za mu sakankance, mu saki jiki, mu abin da za mu yi, kuma muna fatan Allah zai kawo wannan rana ko suna so ko ba sa so. Assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.